Nisa yau a birnin Kano, ko makaho ya san muna aiki a jihar Kano. Kuma ba mu ce za mu yi aiki a cikin Kano kawai ba, har ƙauyuka. Da farko muka ɗau manya-manyan ayyuka wanda muka gada da gwamnati wacce ta shuɗe, wacce da mu aka yi ta, da kuma waccan gwamnatin wacce take ba tare da mu aka yi ta ba. Amma saboda sanin muhimmancin kuɗin al'umma, duk shugaba da ya sa kuɗi ya yi aikin al'umma bai iya gamawa ba, to hakkinmu ne mu zo mu kammala wannan aiki. Ba ruwanmu da bambancin siyasa, ba ruwanmu da bambancin ra'ayi, ba ruwanmu da bambancin hassada. Abin da muka sa a gaba shine an zaɓe mu domin mu kyautata rayuwar al'ummar jihar Kano. Muna nan muna waɗannan manya-manyan ayyuka. Waɗansu mun kammala su, waɗansu har yanzu muna nan a kansu. Amma muna tabbatar maku idan Allah ya yarda za mu kammala waɗannan ayyuka kamar yadda aka tsara su. Sannan kuma muka fito da sababbin ayyuka. Mun je ƙasar Dubai, mun gano yadda titina suke tafiyar maciji. Mun ga yadda titina na sama da na ƙasa, yadda aka fito da sabon tsari. Muka ce ba za a bar jihar Kano a baya ba, sai mun fito da wannan tsari. To amma fa dole ne mu yi tunani, lokacin da muke titi a sama, muke titi a ƙasa, akwai waɗanda suke kuma suna cikin gari da gwalo ya dame su, sauro ya dame su, kyankyaso ya dame su. Muka ce da sake an ba mai kaza kai. Wannan cikin lunguna su ma sai mun tsara su, mun kyautata su, mun gina magudanar ruwa irin gini na zamani. Wanda yake bayan gida yana shiga cikin kwata gaba gadi, ga sauro, ga kuda, ga shi ana tuya ƙosai amma da yaji. Muka ce wannan jihar Kano ba za ta yi da wannan ba. Saboda haka muka fito da wannan tsari da muke kira lunguna kalkal. Ana nan ana wannan aiki yanzu. Wanda ma katangarsa babu filasta, mun ce a yi musu filasta. Wanda yake bayan gida yana fitowa daga cikin gida zuwa cikin kwata, muka ce a sa musu fayi-fayi, a yi musu camba, a gyara. Kai uwa uba ma mun ce a sa musu wutar lantarki. A yanzu haka hukumar wutar lantarki ta karkara tana nan ta Waɗannan janareto a kawo sababbi. Idan kuka ga wani titi ba wuta,